أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu ta'ala mai kowa mai komai, mai iko da ƙudura da irada, ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da taƙaitawanmu, ƙara mana imani da himma da ikhlasi, da kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo, innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Muna ƙara godewa Allah subhanahu ta'ala da ya tsawaita rayuwarmu, ya ƙare mu da lafiya da dama, ya sake haɗa mu a wannan ɗakin sa mai albarka. Yau Litinin kenan, a inda muke 17 ko ga watan Jimada Athaniya. Jimada Athaniya shine watan shida na kalandar Musulunci na wannan shekara ta Hijiriya 1447, wanda ta yi daidai da 8 ga watan 12 na shekarar miladiya 2025. Rana ce da muke karanta wannan littafi mai tarin albarka da alkhairi, mafi ingancin littafi bayan Alkur'ani, shine Sahihul Bukhari. Za mu tashi a littafi na 73. Kaman kai littafi a dunkule ka sauke shi, kai wannan a dunkule ka sauke shi, kai wannan a dunkule ka sauke shi. To yau za mu shiga littafi na 73 da yardan Allah, wanda duk abin da ya ƙunsa akan layya ne, duk abin da ya ƙunsa kan abin da ya safi layya da hukunce-hukuncen layya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya yassare ma kowa na layya ɗin kafin lokacin ya yi, an ji meye layya, meye hukunce-hukuncensa da yardan Allah. Shi yasa Imamul Bukhari ya ce Kitabul Adahi, littafin layya. A ƙarƙashin wannan littafin za mu tashi babi shine chapter 1, shine sunnatul udhiya, abinda yake sunna ta manzon Allah sallallahu da ta shafi layya da yanda ake mu'amalantar layya. Ita kalmar layya daga udhiya, daga waduha ne, adduha, wato lokacin abin nan ake adduha shine lokacin da ake fitowa a ɗan shara nan ya ake kiran shi hantsi. Lokacin hantsi shine ma'anan kalmar adduha, adduha. To da yake ragon layyan ana yanka shi a wannan period ɗin, a wannan lokacin ake yanka ragon layya, ake yanka rago ran babban sallah a ɗan wannan lokacin. To sai aka kira lokacin yankawan, sai aka raɗa wa ragon suna da lokacin yankawan. Aka naɗa wa ragon suna da lokacin yankawan. Yanzu misali, lokacin da yake dab da fitowan alfijir, daga shi sai fitowan alfijir, ana kiran shi sahar, suhur, suhur, waqtu suhur. Daga nan sai alfajir, bayan alfajir sai al-ishraq, bayan ishraq sai ad-duha, sai az-zuhur, sai haka lokuta, sai al'asr, sai kaza, sai kaza, sai kaza. To shi ma lokacin sahur shine lokacin da yake dab da fitowan alfijir. To da yake musulmai suna tashi a lokacin in za a yi azumi, sawa'un na farilla ko na nafila ko azumin kafara, kowane azumi in dai musulmi zai yi shi, ana son ya tashi a wannan lokacin ya ci abinci, saboda ya samu guzuri da energy da zai iya wuni da shi a wannan yinin da zai shiga. A samu dai abincin nan ya raka shi, zai iya zuwa a zahar, zai fita ya je ɗan shagon shi, zai fita wajen sana'a, zai fita kaza, in malamin makaranta ne zai je makaranta, akwai dai wani abu da ya ajiye a ciki.
To da yake ana tashi a lokacin sahur ɗin, abincin da ake ci shi ma sai lokacin da ake tashin sai ya mamaye cin abincin, sai aka sa in kunu ka sha sai a ce tashi ka sa sahur. Menene kunu ne? In shayi ne a ce ga sahur ɗinka, in tuwo ne ga sahur ɗinka, in doya ne ga sahur ɗinka. Sai aka raɗa wa wannan abincin da ake ci a wannan lokacin da sunan shi wannan period ɗin lokacin. To kawai sai aka kira shi sahur kawai. Zo ka ɗau sahur ɗinka ka ci, ai lokaci ne, ana cin lokaci ne. Wannan ta yanda sunan waje ke galaba akan abin da ake a wajen. Yanzu mu ɗauka misali, idan mutum zai je ya yi bayan gida, sorry, mutum ba zai faɗe shi tsirara kashi haka ba, yasa ake rufe shi. Amma ai zai je can wajen gari ne inda ba za a gan shi ba, inda in yana yi warin ba zai shigo mutane ba, sai aka ɗan rufe. Idan mutum ya fita sai a ce ba zai, kamar kalmar da na faɗa marar daɗin nan, ba za a ci ina wani ya je wannan abin da na faɗa, sai a ce ya je bayan, ya ɗan je can bayan gida ko bayan gari. To mutum ya san me ya je yi. To yau da gobe, yau da gobe, ko yaro ne ya yi kashi haka sai a ce kai ga wani bayan gida nan yaro ya yi, ga wani bayan gari da Allah a zo a share, yaro ya yi bayan gari, bayan gari a cikin gida. To shi ma sai can wajen da ake zuwa a yi najasar a biya bukatan, sai shi ma ya rinjaye sunan wannan, sai aka ce bayan gida ko bayan gari. To haka abubuwa suke rinjayan. To shine al-duha, al-adahi ko al-udhuhiya. Al-udhuhiya sunan wannan lokacin da ake yanka ragon ne da hantsi. Qala Ibnu Umar hiya sunnatun, layya dai sunna ce, wa ma'arufun, kuma sanannen al'amari ne a musulunci tun zamanin manzo Allah, ba bakon abu ba ne, ba sabon abu ba ne da aka introducing nashi ko kuma aka initiating nashi aka zo da shi bayan mutuwan manzo Allah. A'a, sunna ce ta manzon Allah kuma sanannen abu ne, ba bako ba ne. Da an ce layya kawai kowa ya sani, da an ce layya kowa ya sani. To wannan shine Imamul Bukhari, Allah Ubangiji ya lulluɓe shi da rahamarsa, ya kawo mana hadisai game da layya. Hadisi na farko a nan ya ce haddathana Muhammad ibn Basharin, haddathana Ghundar, haddathana Shu'batu an Zubaidin al-Iyami, an Sha'abi, an al-Bara'i radiyallahu an. Bara'u bin Azib, Allah ubin ya ƙara yadda a gare shi, shine sahabin da ya kawo mana wannan hadisi. Qala ya ce qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah ya ɗan faɗakar da mutane ranar layya, yayi jawabi takaitacce kaman haka. Qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce yau wannan ranan tamu, inna awwala ma nabda'u bihi fi yawmina hadha. Da yaushe ake layya? Ran 10 ko ga watan Zulhijja. To manzo Allah ya ce ajandan mu ta farko, aikin mu na farko da za mu yi a yau ɗin nan, a wannan ranan tamu, a wannan yinin namu, an nusalli, mu fara gabatar da sallan idi. Abinda ke kanmu, farkon abin da za mu yi yau, ayyuka da suke kanmu a yau, mu fara gabatar da sallan idi. Thumma narji'u, sai mu dawo gidajenmu, fananhara, mu soki ababen sokawanmu ko mu yanka ababen yankawanmu a matsayin layya. Faman fa'alahu, wanda ya yi yanda muka yi ɗin nan, sai da ya yi idi tukuna, aka yi sallan idi, ya dawo ya yanka, yankan ya zamanto shine next, sallan ya zamanto shine first, shine na farko.
Faqad asaba sunnatana. Manzo Allah ya ce wanda ya haka ya dace da sunnar mu, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wanda ya vice versa fa, sai da ya yanka ragon ya je idin ya dawo, to ba mu yi ba, fa huwa raddun, an mayar masa. Domin man amila amalan laysa alaihi amruna, wanda ya wani aiki a matsayin ibada saɓani yanda mu muka yi, fa huwa raddun, an mayar masa, an yi rejecting. Saboda haka sunnar mu ita ce a fara zuwa sallan idi, in aka sauko aka dawo gida sai a yanka, ko ya je yanka. Wa man zabaha, wanda ya gabatar da yankan qablu, kafin ya je ya yi sallan idi, fa inna ma huwa lahmun, ba za mu ce naman shi haramun ba ne, ba za mu ce rago ya yi mushe ba. Manzo Allah ya ce lahamun, za mu ce masa zallan nama kawai, qaddamahu li ahlihi, ya gabatar wa iyalinsa. Zallan nama ne ya gabatar wa iyalinsa, naman miya kawai, ba za a karɓa masa a matsayin layya ba. Ibadar layya da samun ladan layya bai tabbata a kan shi ba. Sai ya zamanto kamar yadda yanzu zaka ga ɗan rago a kasuwa ka sayo ka yanka wa iyalinka don a ci a yalwata a wadata, haka hukuncin wancan ragon da aka yanka kafin me, kafin a je sallan idi. Laysa minan nusuki fi shay'in, baya cikin ibada, ba za a karɓa ma wannan ragon a matsayin ibada koda da ƙwayan zarra, baka da ladan ibada koda da ƙwayan zarra. Kalmar nusuk, nusuk wannan yana da ma'ana ibada, duk wani aikin da za ka yi da niyan kusanci zuwa ga Allah, duk wani aikin da za ka yi don ka samu lada, Allah ya baka lada, to ana kira wannan annusuk, ɗa'a wa Allah. Kai wata ibada a matsayin ɗa'a wa Allah, kai wata ibada da kai wani aiki a matsayin ɗa'a wa Allah, ko kai wani aiki a matsayin neman kusanci zuwa ga Allah, ko kai wani aiki a matsayin neman lada, kana yi ne don Allah ya baka ladan wannan aikin, ana kiran shi annusuk. Sannan ana kiran ita layya kanta annusuk din, ana kira aikin haji annusuk, kamar yadda Allah ya ce qul inna salati wa nusuki wa mahayaya, ka ce musu sallan da nake yi, wa nusuki, da dukkan ayyukan ibadan da nake yi, wa mamati, da mutuwata, gaba ɗaya na miƙa su na Allah ne, na Allah ne. Bi ma'ana ka yi ƙoƙari ka mutu akan ɗa'a wa Allah. Inna salati wa nusuki wa mahayaya, sallan da nake yi da ayyukan ibada da rayuwana da nake yi da mutuwan da zai dukka yi ƙoƙari rayuwanka ya tafi akan tafarkin da Allah ya yarda da shi. Haka nan mutuwan da za ka yi maka yi ƙoƙari, Allah ce wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kada ka yadda mutuwarka ta zamanto mutuwa ce ta akan tafarki na fashi, Allah rufa mana asiri, garkuwa da mutane, mutuwa ta wani hali dai wanda bai dace ba. Ka ce dukkansu lillahi rabbil alamin la sharika lahu, ga Allah na miƙa su, ubangijin talikai wanda ba shi da abokin tarayya. Wa bidhalika umirtu, da wannan ne Allah ya umurce ni, wa ana awwalul muslimin, ni ne farkon masu miƙa wuya, ni ne farkon masu miƙa wuya. Faqama Abu Burdata, da manzo Allah ya wannan ɗan takaitaccen jawabin, sai wani sahabi, Allah wanda ya ƙara yadda a gare shi, mai suna Abu Burdata binu Niyarin, sai ya miƙe ya ji manzo Allah ya yi jawabin nan. Ha, faqad zabaha, shi kafin a fita idin ma ya yanka. To da ya ji manzo Allah fa ya faɗi wannan abu, sai ya ji kaman kwatsam haka kawai. Faqala ce, ah, inna indi jaza'a, Ya Rasulallahi, ni fa na riga malam zuwa masallaci. Ni na yanka mai yanzu haka kafin a je idin ma na yanka nawa ragon. To kuma dama manzon Allah ya yi jawabi ya nuna wanda ya hakan bai da me, bai da ladan layya, sai dai nama kawai da ya kai ma iyali. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, to ka nemi wani rago. Ya ce ban da shi. Ya ce sai dai akwai jaza'a. Jaza'a ita ce shine ragon da bai kai wata 6 ba, domin minimum in dai tinkiya ne ko rago ana yanka daga wanda ya kai wata 6 ne, domin tinkiya da rago suna da saurin girma. Akuya da bunsuru ne sai sun cika shekara 1 cif, saboda su ba sa saurin girma. Wani ragon in ka gan shi kaman agric ne, suna da saurin girma haka, manya-manyan ƙasusuwa ne da su. Shi yasa shari'a ya tace in mutum ya samu rago ko tinkiya ɗan wata 6 is okay, shine minimum. Amma ƙasa da abin nan ɗin, to jaza'a ɗin nan shine wanda bai kai wata 6 ba, wanda ba a ma yi da ita, ita ne da ni ya Rasulallahi. Kuma ina kwaɗayin samun ladan layyan nan, gashi kuma na yi kafin a je idi. Ko ban da wani rago a duniya sai wannan da kuma bai kai shi kuma age shekarun da za a yanka ba. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce izbaha, je kana maka izini ka yanka, duk da cewa bata kai shekarun yankan ba, amma daga kanka baya sake halatta ga wani. Kai kawai, kai kawai. Izbaha walan tujziya an ahadin ba'daka. Bayan kai duk wanda ya yanka wanda bata kai at least wata 6 ba, bai isan masa ba. Kai kawai na yi ma wannan uzurin yau. Kai kawai na yi ma wannan uzurin yau. Qala Mutarrif, sai Mutarrif ya ce an Amirin anil Bara'i qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man dhabaha ba'da salati, wanda ya yanka abun layyansa bayan sallan idi, tamma nusukuhu, ibadarsa ta cika, ibadar layyansa ta cika. Wa asaba sunnatal muslimina, ya dace da sunnan al'umman musulmi tun farkon musulunci har yau har ranar tashin kiyama. Wannan ka'idar ba za ta canja ba, ba za ta canja ba. Sallan idi sai an sauko idi an gabatar da sallah, yanka ya zo ya biyo. Shi yasa ake karago masallacin idi, liman ya gani, da kuma jama'a su riƙa taimaka don girman Allah. In limamin idi bai da shi, a haɗa a saya masa, saboda mai yankan shi shi zai ba ma al'umman musulmi cewa e yanzu ya halatta mu yanka, ai liman ya yanka nashi, liman ya yanka nashi. Allah jikan wani malami a nan, Allah ƙara yadda a gare shi, malami ne mai tsantseni mai gudun duniya. Shi da aka yi idi sai ya ɗau makirfi na ce to jama'a na yi ma kowa izini ya je ya yanka, mani ban da shi. To kaga ai dole a tabbatar da cewa kaza kaza, a malam ba zai yiwu ba, ai za a kawo rago a yanka. To kaga ya idar ana son a gani ya yanka din, ya zamanto menene example, mutane su je su ce malam ya yanka. To bai da shi, bai da shi. Ya ce an yi idi yanzu lokacin yanka ya halatta kowa ya je ya yanka. Ya ce ai baka yanka ba, ya ce a je dai a yanka kawai. Shine jama'a dai suka kawo. To irin wannan dai a riƙa ɗan bincikawa. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Kar wani ya ce malam na baka aro, in an yanka jama'a suka gani zan zo in ɗaura gona. Da Allah kar a yi haka, don Allah. Allah Ubangiji ya datar da mu. Na'am. Hadisi na gaba game da wannan, Imam al-Bukhari Allah Ubangiji ya lulluɓe shi da rahamarsa ya ce, Haddathana Musaddad, haddathana Ismail, an Ayyub, an Muhammadin, An Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala. Wannan wancan hadisin Barra'u ne, wannan kuma na Anas bin Malik, khadimin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Anas ya ce qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, Nabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce man dhabaha, duk wanda ya gabatar da yankan ragonsa ko abun layyansa qabla salati, kafin aje a yi sallan idi, fa inna ma dhabaha li nafsi, ya yanka wa kansa ne, ya yanka wa kansa, ba Allah ya yanka wa ba. Domin a wancan ya ce inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mati lillahi ne, lillahi. To wannan li nafsihi ba lillahi ba ne. Wanda ya yanka kafin a je idi a sauko, kansa ya yankawa, ba Allah ya yankawa ba. Ina fata an gane ko? Wa man dhabaha ba'da salati, wanda ya yanka abun layyansa bayan an sauko idi, faqad tamma nusukuhu, ibadarsa ta karɓu, ta cika yanda ake so, ya bi due process yanda ake yi a samu lada. Kuma wa asaba sunnatal muslimin, ya dace da sunnan al'umman musulmi, ya dace da sunnan al'umman musulmi. Ina fata an gane ko? To sai dai akwai wata matsala, misali mutanen da suke Kabala, Costin Quarters, nan Kabalan Doki, catchment area su inda suke sallan idin su a ina ne? Police College. Su anguwar Rimi, su ina ne, su nan Quarters, anguwan wannan yawa Rimi College. Ta shin idan misali mutum yana zuwa Sultan Bello ne yake idi, aka yi sallan idi a can aka yanka, ya dawo nan inda yake Kabala sai ya samu nan ba a yi ba, zai amfani da wancan yankan ko yankan imamin da yake covering area shi, catchment area shi? Kamar misali shago ne a nan ko daidai nan catchment area na Almana. Allah ya haramta lokacin da imam yake huɗuba a buɗe shago ana ciniki. Wazarul bai fas'au ila dhikrillah idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillah wa zarul bai'a, ku daina cinikayya sai da sira. To mutane sai su riƙa dabara, sai ɗaya ya je masallacin da ake sallah ƙarfe 1 can, da yake nan ƙarfe 2 ake tada sallah ko kuma ake fara huɗuba, to shi kuma sai ya je inda ake fara huɗuba 12:30, sai a yi sallah a can, ya yi sauri ya taso, yana zuwa sai ya karɓi wannan, shi kuma wannan ya zo nan masa, amma shagon fa a buɗe, irin da ya kama kifin Yahudawa za a yi wa Allah, za a yi dabara kenan. Ya ce a yawa ne ana huɗu ba shago a buɗe, a'a ni ai na yi sallah a can, bai zaman tuwai shagon ba a rufe ba. To nan malamai su yi condemning wannan dabara ce. Inda masallaci ke catchment area na masallacin, in imam ɗin yana huɗu ba a wannan area ba za a buɗe ba, ba za a buɗe ba. To in ba sharaɗi ba ne ka ce wai don kai ka yi sallah a waje, a'a lokacin da imam yake kan huɗu ba ne ake lura da shi, yake kan mimbari, ba wai kai lokacin ka yi sallah ko ba kai ba ne, ba ruwanmu da wannan. Wannan shine. To shi ma wannan ɗin malamai sun ce an fi son masallacin da yake catchment area na anguwanninku da yankan imam ɗinku za ku yi amfani da yankan imam ɗinku. Kar imam nan ba a yi sallah ba ka buga, ya Sultan Bello an yanka, ai tuntuni liman ya abin har an yanka, ce ku yanka mana, an yanka a Sultan Bello, wai nan kuma inda jama'an angon suke zuwa ba a abin nan ba. Irin wannan sai a yi haƙuri, sai limaminku da yake limantan sallan idin wannan angonnin shi zai yanka. Allah ubin ya datar da mu saboda kaucewa shubuha.
Saboda mutum ya ga kana yankawa, bai san ya ga nan ba a sauko ba, ba zai taɓa sanin kai wai ka buga ma wani ya ga maka an yanka a Sultan Bello ko a Yahaya Road ko a abin nan bane. Ka bari a yanka a anguwanku, yanda in an tambaya kowa zai ba da shaida, limaminmu ya yanka, limaminmu ya yanka. Wannan shine. Ai idan aka kira sallah a nan, aka kira a wani gu can, in sun tayar ko ba za ku tayar a nan ba, ai sai limamin ku ya tayar. To haka ne abin nan. Allah ubangi ya datar da mu. Babu kismatil imami al'adahi bainan nasi, wato babin da yake nuna mana raba naman layya da liman zai yi tsakanin mutane, raba naman layya da liman zai yi wa mutane. Imamul Bukhari, Allah Ubangiji ya lulluɓe shi da rahamarsa, ya ce, حدثنا معاذ بن فضالة حدثنا هشام عن يحيى عن بعجة الجهني عن عقبة بن عامر الجهني قال: قسم النبي صلى الله عليه وآله وسلم بين أصحابه ضحايا. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya raba wato layya, ragunan layya ko ababen layya, dabbobin layya wa sahabansa. Fasarar li Uqbatu jaza'a, shi Uqbatu sai ya samu jaza'a, rago wanda muka faɗa bai wuce, bai kai wata 6n nan ba. Cikin rabo sai Allah ya bashi wannan. Faƙultu, sai na ce, ya Rasulallahi, ya manzan Allah, sarar li jaza'a, wanda aka bani fa shekarunta bai kai ba, rama ce bata kai wata 6 ba. Sai manzo Allah ya ce, dhahi biha, ni na ce kai da ita, na ce kai da ita. Kun ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shi ya bashi ya masa izini, shi ya bashi ya masa izini. So ana yi daga ɗan wata 6, ɗan wata 6 zuwa sama. Jaza'atun, wanda ta cika wata 6, wannan ƙasa da wannan bai yi ba. Allah Ubangiji ya datar da mu. Yanda ake yanka rago, ga wanda bai samu rago ba sai ya yanka me? Tinkiya. Wanda bai samu bunsuru ba sai yanka akuya, duk ana yi da su. Ina ji ana in mutum yanka bunsuru sai a kalle shi odd, daban. Bunsuru ya yanka? Subhanallahi. Sai ana ganin ba a taɓa yi ba. Ko kuma mutum in ya yanka layya sai kaga ana leƙa ta window da tinkiya ana mai dariya. Duk sun halatta. Bahimatul an'am, dabbobi ne na ni'ima. Saboda haka kar wanda ya yanka wannan ya yanka wannan ya riƙa alfahari ya fi wancan. Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu attaqwa minkum. Ba yawan naman ba ne, ba nau'in dabba kaza na yankawa ne kaza ba ne, ba shi ba ne Allah yake kallo. Allah yana kallo abin da ke cikin zuciyanku, motives, abin da yasa ka yanka, dan riya ne, don ka nuna kafiwa ne. Idan da wannan manufan ne, Allah bai karɓa mutum ba. Innamal a'malu, duk sakamakon wani aiki in kaga ka samu har Allah ya baka lada, to da yardan Allah niyyanka kayi kyau, Allah ka nufa da abu. Amma duk abin da kaga kayi Allah bai baka lada ba, to niyyanka ne ta janyo maka, niyyanka ne ta janyo maka. Shine innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Allah Ubangiji ya datar da mu, ya riƙa tsarkake zukatanmu, muna yin abin da za mu yi don Allah, mu riƙa yin abin da za mu yi don Allah. Duk ibadan da mutum zai yi ta don Allah, wataƙila ita ce fa ta ƙarshe, za ka sake maimaituwa da ita ba. Allah ya baka daman ka ga layya na wannan shekaran, ka zo kai riya wajen yankan, ba lada, kuma baka kai baɗi ba, mallantana ka sake yanka wani. Ya baka lafiya da dama, ka zo ka yi sallah, sai kai riya, Kana fita nan kuma kafi a je tsakiyar dare aka ce wani bai waye gari ba, nan muka yi isha, kuma ishan da aka yi ba a karɓa ba. To shine matsalar riya, matsalar riya. Illan kuma rashin tsarkake niyya in za ka yi wa Allah abu. In za ka yi, ka yi shi perfectly da kyau, a matsayin shi ne ibadarka wataƙila ta ƙarshe, daga ita ka bar duniya. Amma mutum duk abin da ya shafi lahiransa ka riƙa jagwalgwala shi, kana yin shi wani shaf-shaf, kana yin shi kawai wani irin ɓarji kawai, sai ya ɓarja abu ya yi ta far kawai kaman abin nan, sai kaga kuma ya zamanto shine na ƙarshe. Kar mutum ya riƙa haka. In ka zo yin abunka na lahira, ka yi shi da kyakkyawan niyya, kuma ka yi shi mai kyau. Lahi wataƙila shine na ƙarshe, shine na ƙarshe, a ce a wane ya kyautata ibada, wane ya kyautata ibada. Ma mutum ya riƙa yin abu kawai, lahira ce fa, da shi fa mutum yake neman aljanna, da shi fa mutum yake neman wai wannan ibadar ta zamanto garkuwa gare shi ga wutan jahannama, da wannan ibadar wai yake nema ta zamanto masa aminci a kabari. Da manzo Allah sallallahu ya nuna lokacin da aka binne mutum a kabari, duk ayyukanka na alheri da su ne za a ƙera wani mutum ko? A tattara sallolinka da ayyukanka na alkhairi, sai Allah ya halicci wani mutum ka gan shi a kabarinka yana zuwa. Mutum kyakkyawa irin wanda kake bege ka ƙosa ka gan shi, ga ƙanshi yana zuwa, ga ƙanshi yana zuwa, yana zuwa, yana zuwa, ka zaƙu ka gan shi. Ya zo ya zauna da kai, wani daga ina ce? Ana a'maluka salihah, ni ne ayyukanka na ƙwarai da kai a rayuwa. To shine zai zo yana ɗan hira da kai, yana ɗebe maka kewa har kafin ran da za a yi tashin kiyama. Sai ka ga gaba ɗaya kamar hiran minti 30 kuka yi, sai aka yi alkiyama. Idan mutum ayyuka ne marasa kyau, in ji manzon Allah, su za a tattara a halicci mutumin da zai zauna da kai a kabari da su. Ka ga mutum, in ji manzon Allah salsala, wanda ka tsani ka ɗaga ido sau biyu ka gan shi, bayan ka gan shi accidentally haka, sai ka ji tsigar jikinka na tashi, ga wari ga ɗoyi yana tahowa. Wani ina za ka da Allah kuma ya ce ina ana a amaluka sayyi'a, ni ne aika aikanka ai. Ah, ka yi ni ka ce in koma mawa. Ka yi producing ɗina, kai ka yi ni kuma ka ce in koma in je ina. To shi ne fa zai zo fa ya zauna da mutum. Makasan ba zaman arziki za a yi ba, ba zaman arziki za a yi ba. A takaicen takaicewa, mutum in zai yi ibada, wallahi abin da ya shafi lahiran na a yi shi da kyau, a yi shi da kyau, a cire ƙiuya, a ajiye waya, a haƙura da BBC, a haƙura da duk wani abin da za ka yi. In time ɗin Allah ya yi, ka ba wa Allah wannan time ɗin kawai. An ce Allahu Akbar, Allah masallaci ka fito, eh, shi ya fito da kai, eh, to daga nan ka ajiye waya ma kawai. Wannan yankin lokacin na Allah ne, kuma cikin shi zan nemi lahirata, cikin shi zan nemi lahirata. Aka ga mutum ya zo masallaci, ya shigo, ya amsa kiran Allah, ya shigo yana zaune, waya kawai, waya kawai, waya kawai, waya kawai. Duk ta ya tafi. Tahiyatul masjid sai ya gagari wani ya zauna nan yana hira. Tahiyatul masjid raka'a biyu. Kana ganin ran da mutum ya mutu akwai yana da damar yayi raka'a biyun nan, mutum yana ganin su kaman ba komai ba. Ran da fa mutum ya mutu fa ba zai samu damar yin su ba. Wallahi. Mutum ya yi amfani da chance, daman da Allah Ubangiji ya bashi. Abin da ya shafi lahiranka, ibadanka, kada ka yi wasa da shi. Abin da za ka yi don Allah, ka ba wa Allah the best. Domin da shi za a gina maka aljanna. Shi za a gina maka aljanna. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan samu raƙuma da yawa da raguna da yawa, sai ya rarraba wa sahabansa, ce kai ku zo ku samu na layya. Ku zo ku samu na layya, shi ma ya ja nashi ya je yayi Allah ƙara salati da sallama ga manzo. Idan yayi na iyalansa ya ce wannan na al'ummata da ba su yi ba har ranar tashin kiyama. Wannan na al'ummata ne da ba su yi ba har ranar tashin kiyama. Idan baka yi ba manzo Allah ya maka. Ba wai fa wanda ya samu kuɗin ya noke, eh, wanda annabi ya mana ya mun. A'a, ga wanda bai samu ba ne, wanda bai samu ba ne. Ina fata an gane. Kun san manzo Allah sallallahu ganima tana zuwa masa. Wannan al-imam, abin da ake nufi da al-imam a nan shine manzo Allah ana kiran shi al-imamul akbar, shine jagora na al'umman musulmi, ana kiran shi imam. Imam kuma na masallaci ana kiran shi imam, bi ma'ana shugaba na al'umman musulmi. Zai iya providing raguna ya sayo, ya sayo, ya rarraba ma jama'a, rarraba jama'a. Mutanenmu Allah saka musu da alkhairi, suna kwatanta, suna kwatanta. Za ka ga shugabanni suna yi, gwamnoni suna yi, sanatoci suna yi, yan house suna yi, ana yi, ana yi. To sai dai kar a yi don zaɓe, don siyasa, nan ake samun matsala. Nan ake sa innamal amalu binniyat. Kar ka ga posta ta zo a ce mai ragunan nan ne, ce oh ikon Allah, Allah Allah taimaka, amma bai mun ba. A wajen raguna yayi, amma a wajen shugabanci bai yi ba, bai da qualities. In don Allah ne zaka ga wani ragon, in ba don Allah ba ne yake bayarwa, ka daina ganin ragon shi. Wannan shine duk abin da mutum zai yi don Allah. Mutum ya yi aiki gashi amma wai don next zaɓe a zaɓe ka zo baka kai ba, Allah bai tsawaita rayuwan ba, Allah bai tsawaita rayuwan ba. La ilaha ula'i can aikin bai karɓu ba, dama ba don Allah kai ba. Sannan wa la ilaha ula'i can ɗin da ake burin ko ba a kai ba, sai zamanto Allah ya datse, ya datse. Allah ubangi ya datar da mu. Ko shugaba ya raba, yana da su ya rarraba. Yanzu Allah yana rarraba garke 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 garke. Shugabanni su riƙa yi, jagorori su riƙa yi. Wanda yake da hali ya saya ma'aikatansa waɗanda yake mu'amala da su. Kana da mai gadi, kana da mai maka hidima, menene, ka ba su raguna. Wani sa'i sai ka ga mai gadin mutum da direban ka ya fi mai gidan iyalai, ya fi mai gidan iyalai. Shi mai gidan miloniya ne, amma bai da iyalan da mai gadin shi yake da su, bai kai ba, yara uku kawai da mata ɗaya. Shi kuma wannan da zaka ba, inda kake ganin wani a tsugune yana ma aiki, matan shi biyu ne, yara 20, yara 20. Sai in ka ba shi inda kake ganin shi ɗinnan mutum 20 da wani abu kaciyar, ko mutum 10 ko mutum 15. Kuma ba wanda ya cancanta ka bawa irin wanda kullum yana tsugune da kai yana maka hidima a gida. Ya cancanta. In barayi suka zo su ake ɗaurewa, su ne ake fara kashewa kafin a jewa mutum. Ya kamata mutum ya considering ɗinsu. Wa ahsinu dai kawai, inna Allaha yuhibbul muhsinin. Kyautata, Allah yana son masu kyautata. Babi na uku shine babul udhiyati lil musafiri, yin layya ga matafi, wan nisa'i da mata. Ina fata an gane ko? Mata suna layya ko aikin maza ne kawai? Matafiyi zan yi tafiya ina layya, layyan za ta same ni bana gari, bana gari, ko kuma inda na je can ɗin, inda na yi tafiya na je ɗin, idin ya kama ni a can, zan iya sayan ragon a can ɗin unyi a rarraba, in dai matuƙa akwai musulmai a can. Ga dai hadisin kaman haka. Imamul Bukhari Allah masa rahama ya ce haddathana Musaddad haddathana Sufyan an Abdurrahman ibn al-Qasim an abihi an Aisha radiyallahu anha, ummul mu'minina ne da kanta, La ƙara yadda a gare ta, ita ne ta ruwaito mana wannan hadisin. Ta ce annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama dakhala alaiha. Manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi ya shiga gidanta, ɓangarenta inda take. Sai matan annabi kowace da ɓangarenta. Ya shiga inda Nana Aisha take. Wa hadat bisarafin, sai al'ada ya zo mata a wani gu da ake kiran shi Saraf, qabla an tadkhula Makkata, kafin a je Makka. Dama za a je aikin haji ne ko umra? Aikin haji, ana dab da shiga Makka sai al'ada ya zo mata. Wannan abun yana kawo mata matsala. Gashi gobe za a fita, an zo a yi umra, za a yi ɗawafi, za a yi sa'ayi, mace tana al'ada. Kuma dole a yi ɗawaful ƙudum, a yi sa'ayi, to sai jini ya zo. Ita da ta shigo ɗin sai jini ya ɓalle mata na al'ada, kuma maybe ya yi 5 days, wata wata kuma kwana 6, kwana 6 gwargwado. Da jini ya zo mata qabla an tadkhula Makkata wa hiya tabki, sai ta ɗan fashe da kuka haka. Allah ƙara wa Nana Aisha da saboda haushin abin da ya same ta ɗin, bi ma'ana jini ya dabaibaye ta, ya hana ta walwala ta yi ibada. Ha, manzo Allah yana ganin tana kuka, ya san kayan shi kawai, ya san kayan shi, ya ce, "Ahab malaki, me ya same ki? Ana fisti, jinin ne, al'adan ne?" Qalat, ta ce, "Na'am, eh, eh." Aisha, Aisha, ke haƙuri, ke haƙuri. Inna hadha amrun katabahu Allahu ala banati Adam. Wannan al'amarin menstruation ina Allah ne ya halicci ‘ya'yan Annabi Adamu mata da shi. Abu ne da Allah ya halicce ku a kai, ya ɗora muku shi, ai haƙuri, ai haƙuri. Wanda kika zo ibadan domin shi, shi ya kawo jinin. Duka sai ke accepting ɗin shi. Faqdi ma yaqdi al-hajju, duk abin da Alhaji yake ayi da ke, a kwana Mina da ke, a je a yi tsayuwan Arfa da ke, kwana Muzdalifa da ke, je ki dawa, ki yi Safa da Marwa da ke. Mai al'ada tana Safa da Marwa. Ɗawafi ne a jikin inda ake Safa da Marwa nan ba cikin masallaci ba ne. Sannan kuma ko ba alwala shi ana Safa da Marwa. Ko ba alwala. Mutum yana alwala ne saboda in sallan ta kama ka yi kawai a nan. Amma shi ba sharaɗi ba ne sai da alwala. Amma wajen ɗawafi jikin Ka'aba shine sharaɗi sai da alwala. Kuma sharaɗi sai mace ba ta al'ada ko jinin haihuwa. Ya ce, abu biyu ne mai al'ada ba za ta yi ba, sallah da ɗawafi. Sai shiga masallaci a zauna ba a shiga. Ina fata an hana shiga masallaci. Wala junuban illa abiri sabilin hatta taghtasil. Mai janaba ba ta zama masallaci. Janaba a nan ko da namiji ne yake da janaba, ko da mace take da janaba na jinin al'ada. Janaba ma'anan kalma abin da ke nesanta ka daga taɓa Qur'ani, jannibni wa junubni wa baniya an na'budu al-asnam. Ana jannabtu nafsi, na nesantar da ka, wato abin da zai nesantar da kai ya hana ka shiga masallaci, ya nesantar da kai daga taɓa Alƙur'ani, ya nesantar da kai daga yin sallah, ya nesantar da ita daga yin azumi, ɗaukan azumi mai al'ada ba ta yi. To shine ake kira janaba, abin da ke nesantar da kai daga yin wata ibada wanda ba ta yiwuwa matukan mutum yana cikin wannan yanayin, shine janaba. Amma kaga janaba na irin wanka na janaba, banda na jinin al'ada da na nifasi, namiji shi ai zai ɗau azumi yana tare da shi, ba komai shi. Yana bacci da rana ma yana mafarki a watan Ramadana, kuma ya tashi ya yi wanka kawai. Irin wannan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi duk abin da Alhaji yake yi ki yi shi, ayi da ke, ghaira annaki, Sai dai ke ɗin nan la tatufi bil baiti, kada ki kuskura ki yi ɗawafi a jikin Ka'aba. Dama haka ma sallah duk abu ɗaya ne. Falamma kunna bi Minan, Nana Aisha ya ce yayin da muka tafi Mina, utitu bi lahmi baqarin, sai aka kawo mun naman shanu. Faƙultu, tace sai nace, ma haza, menene wannan? Ƙalu, sai ‘yan saƙon suka ce mata, Dhaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an azwajihi bil baqari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa matansa layya ne da shanu. Yasa an kawo miki naki layyan. An kawo miki naki layya din. Ina fata an gane ko? Yawa, ya yanka ma kowace sa. Ya yanka ma kowace sa. Abu nawa ya haɗu a nan? A matsayinsu na matafiya sun yi me? Sun yi layya domin sun zo Makka ne, sun baro Madina. So matafiyi yana me? Yana layya. Na biyu, ya yi wa matan shi, so kana yi wa matanka, kana yi wa iyalanka. Ina fata an gane ko? In ka saya kai on her behalf. Wannan na iyali na ne, Allah ya karɓa mata a matsayin nata ne. Allah ya karɓa mata a matsayin nata ne. ‘Yan uwanmu da suke rayuwa a America ko ƙasashen waje ko Europe haka, ƙasashen abin nan, wani sa'i sukan bugo mana su ce, malam, za mu fidda zakkan fidda kai, amma nan ba musulmin da za a bawa. Malam, za mu yi layya a nan, amma ba musulmin da za a rabawa. In muka yi a can muka tura kuɗi aka mana a Najeriya yayi, ko muka tura a fitar mana da zakkan fidda kan a nan inda musulmi suke a rarraba musu yayi? Fata ta ce yayi. Saboda can ɗin in an fitar wanda za a bawan babu shi, ita kuma zakkan fidda kai kafin a je idi da safe ake so a bayar, to can ba wanda za a bawa ɗin, mutum kuma ya cire. To shi yasa sai kaga waɗansu sai sa kuɗi a nan a cire musu a musu yayi. Na fata haka nan malayyan, haka nan malayyan a yanka ana a rarrabawa mutane naman dama, fakulu minha wa at'imul ba'is al faqir. Wannan babu laifi. Ma ja'ala Allahu alaikum min fi dini min harajin, Allah baya sanya takura a addini. Wannan shine abunda ya samu a yau. Wannan shi. Allahumma amin, Allahumma amin. To akwai wani mutum bawan Allah da suka yi muhawara akan shi mani najasa ne ko ba najasa ba ne. Mani ba najasa ba ne. Mani ba najasa ba ne, mazi shine najasa. Mani idan ya samu mutum sai dai ya katse shi kawai a matsayin ƙazanta, bai da kyan gani kamar majina ko kaki. Ana share shi ne a wanke shi don wannan. Idan kuma ya bushe a riga, mutum ya zo ya riƙe wajen ya mutsuka ya mutsuka ya ɗan kakkaɓe shi haka kamar ɗan foda ya tafi shi kenan. Amma shi ba najasa ba ne. Domin da mani najasa ne, an ce ba a halittan mumini ɗan adam da najasa. Ba a halittan shi da najasa. La yanjusul mu'min. Mumini baya najasa. Wannan da yawa an sha samun shi a rigan manzon Allah sallallahu. Wata rana na Aisha ta sa tsumma ta share, wata rana in ya bushe ta riƙe gefe kawai ta mutsutsuka shi kawai ya ta kakkaɓe shi kaman foda, kaman foda ko kaman ƙura haka. Saboda haka shi ba najasa ba ne. Ina fata an fitsari najasa ne, mazi najasa ne. Wannan shine fatawar kenan. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.